Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, muna tare ne da Ambasada Salisu Idris, wanda shine Sardaunan Hausawan Afirka, kuma shine shugaban kwamitin amintattu na Majalisar Matasan Afirka da ke ƙarƙashin ƙungiyar nan ta ECOWAS. Sannan akwai kuma Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda dukkaninsu masu sharhi ne akan al'amura ne da kullum, sannan kuma masu yin fashin baki. Da haka abubuwan da za mu duba a yau, za mu fara ne a game da irin rabuwar kawunan da aka samu a Majalisar Najeriya a dai lokacin da ake yin muhawara kan batun kafa 'yan sandan jihohi da kuma batun ganin an samar da gwamnati ta shiya-shiya. Sai dai kuma majalisar da ta samu haɗin kai a dai lokacin da aka kawo muhawara akan abin da ya shafi bayar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi. Nan ne aka samu haɗin kan majalisar baki ɗayanta. Sannan kuma shi gwamnan jihar Ogun, wato Dapo Abiodun, ya ce lallai kam Najeriya ta samu nasara wajen rarar kuɗi da ya kai kimanin sama da tiriliyan 5 bayan da aka janye tallafin man fetur a cikin wannan shekara ta 2024, wanda ya ce wannan kuɗi da aka yi rarar su ya kusa kaiwa wato tiriliyan 6.7 da aka ware domin samar da manyan ayyuka wato na ci gaban ƙasa. A dai lokacin ko da wasu 'yan Najeriya dama suke cewa su kam har yanzu ba su ga alfanun cire wannan tallafi ba, domin kan ba su gani a ƙasa ba. Za mu ji ko mai zafi. To ambasada, bari mu je ga batun wannan rabuwar kawunan da aka samu a majalisa, wanda yake da farko dai majalisa ta samu rabuwar kawuna ne akan batun ganin an kafa 'yan sanda na jihohi. Sai dai kuma kanta ya haɗu cif cif lokacin da aka kawo batun dokan nan ta ƙananan hukumi, cin gashin kai ga ƙananan hukumomi. Sai ya kasance dukkanin kawunan 'yan majalisa a nan ya haɗu, duk sun goyi bayan wannan al'amari. To kamun mu je ga shi batun cin gashin kai na ƙananan hukumomi da aka samu haɗin kan majalisa, bari mu je ga batun samar da 'yan sandan jihohi ɗin nan, har ma da samar da wato komawa ga tsarin gwamnati na shiya-shiya da aka fara kawowa, wanda yake a nan kuma wato arewacin Najeriya ba sa goyon bayan tsarin, sai da su kudanci su ne suke son a koma ga wannan tsarin wanda aka yi tun a baya-baya can. To batun 'yan sandan jihohin nan dai an daɗe ana ta faman tafka muhawara a kai tun ma wato gwamnatin ta shuɗe. Da yawa kowa yana ba da nashi hujjoji da kuma dalilai na ganin cewa an kafa, wasu kuma wanda ba sa goyon baya su ma suna ba da nasu hujjojin. To bisa naka nazarin, kana ganin menene ya jawo rabuwar kawuna akan ita kanta majalisa? Menene aibu ko kuma akasin haka ga batun samar da 'yan sandan jihohin nan a Najeriya a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, wato Alhaji Aminu, shi batun 'yan sandan ƙananan hukumomi wato batu ne wanda dole sai an yi nazari ƙwarai da gaske a kansa. Domin kaga kamar su ɓangaren 'yan majalisa, mafi yawa in ka duba yadda zaɓe yake gudana a Najeriya, to za ka ga cewa lallai akwai buƙatan a yi taka tsantsan akan wannan lamari. Domin yadda zaɓe ke gudana a Najeriya, mu duba, mu ɗauki jihar Kano, wanda zaɓuka sun gudana kamar sau biyu, wanda kuma sun ya isa ya zama wato darasi ga 'yan Najeriya. Wanda za ga an zo an yi, wato gwamna ya sa an yi zaɓe, ma'ana ya shirya zaɓe na ƙananan hukumomi, sai ka ga cewa gaba ɗaya jam'iyyar da take ci ita ta lashe. Hatta kujerar kansila ba a bar ƙwaya ɗaya, ba a bar ma ita waccan wato yawa ta adawa. To kaga ko wannan ai ba gaskiya ba ne, ko ba gaskiya ba? To wannan abin shine mutane suke tsoro, wato shi yasa mutane suke wato ainihin ganin cewa, wasu suke ganin cewa gaskiya a ba da daman a yi 'yan sandan wato jihohi ɗin nan, wato gaskiya abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Daga ciki shine in ka duba ba ma 'yan sandan jihohi ba aka yi a wancan lokacin ba, a'a, mafi yawa 'yan bangan siyasa ne, irin yaran nan ake ɗaukowa masu 'yan gariyo da sauransu, su ake ɗaukowa kawai a baza a wuraren da ake zaɓukan nan, su hana kowa zuwa. Duk wanda suka san cewa ba ainihin wato mai goyon bayan ita jam'iyya mai ci ba ne ko kuma shi gwamna mai ci ba ne, to sai ga cewa an hana shi ma ya ƙarasa wurin zaɓen misali. To sannan amma abin da muke tunatar da jama'a shine ya kamata ba kan mutum ya dinga kallon abin ta fuska ɗaya kawai. Idan ka kalle shi ta fuska ɗaya, sai ka kalle shi kuma ɗaya ɓangaren. Misali, kaga su 'yan sandan jihohi, kowa ya sani dai irin wannan abubuwa da suke faruwa na rashin zaman lafiya, wato ainihin wato rashin tsaro da suke faruwa a jihohinmu. In ka duba za ga cewa jihohin da suka fi mai da hankali akan abin da ya shafi Wato 'yan sandan jiha ko kuma 'yan sa kai na jiha, to za ka samu cewa mafi yawa su suke dan samun nasara wato na daƙile shi wannan wato abubuwa ɗin da ake na wato rashin wato ainihin tsaro ɗin. Misali, mu ɗauki jihar Katsina. Jihar Katsina kaga ba wai 'yan sandan jiha aka samu ba, amma 'yan sa kai ne, wato 'yan jihar ɗin ne wanda suka ba da kansu, suka ba da jininsu cewa lallai su za su ba da gudunmawa ga jihar su ta zauna lafiya. Misali, lallai za su yi wato ainihin ga cewa sun maganin waɗannan ɓata gari ɗin. To ka duba ka ga yadda ake samun nasara, ka duba ka ga yadda wato su wannan irin 'yan sa kai ɗin suke samun nasara akan wato su wa'ancan ɓata gari ɗin. To kaga wannan zai nuna maka cewa idan da 'yan sandan jiha ne fa, in aka ce 'yan sandan jiha ne, kaga zai zama na cewa suna da daman su riƙe duk wani makami da ya kamata a ce an riƙe an fuskanci wayancan da su, wanda saɓanin yanzu su wayannan 'yan sa kai ɗin mafi yawa makaman da za su riƙe makamai ne wanda dole sai makamai da aka sani cewa wanda yake civilian, wato wanda yake farin hula, zai iya riƙewa. Ba za su iya riƙe makaman da ainihin jami'an tsaro za su riƙe ba. Amma duk da haka ka duba irin nasarar da suke samu. To abin da muke so mutane su fahimta kenan dangane da abin da ya shafi wato aikin 'yan sandan, wato ko kuma kirkiro 'yan sandan jiha. Amma mutane suna da tsoro na cewa kada ya zama gwamnonin su zo su dinga amfani da irin wannan 'yan sandan jiha din wato wurin harkar zaɓe ko kuma wurin harkar duk wanda ya nuna masu, wato ma'ana wanda ya ɗaga masa hannu akan abin da suke kai, ko ya nuna baya tare da su akan jam'iyyarsu ko kuma wato ainihin manufarsu ta ainihin siyasa, to ya zama na cewa su yi amfani da wannan 'yan sandan don wurin zuwa a ainihin tada masa da hankali, ko ma a ce an kama shi, ko ma a wani wuraren a ce an kashe mutum, a ce an yi harbi an kashe mutum ko wani abu makamancin haka, a ce ba ma san wanda suka yi ba misali. To na san wannan bai rasa alaƙa, wato ainihin kin amincewa din yan majalisa bai rasa alaka da wannan, don in ka duba su yan majalisa duka abin da ya rataya akan abin da gwamna yake so ne. In ka duba an yi wani rikici a Kaduna State, wato tsakanin ainihin ba ma 'yan majalisa ba, sanatoci ne na Kaduna din da ainihin gwamna a lokacin, a wancan lokacin. In ka duba wannan rikicin tsakanin gwamna El Rufa'i da ainihin wato sanatocinsa, in ka duba ƙarshe wa ya zo yi nasara? Saboda me? Saboda ƙarfin mulkin gwamna. Wato in ka duba ƙarfin wato iko na gwamna ba kaɗan ba ne. To amma ka duba ga sanatoci uku, amma duk sai da ya yaƙe su, ma'ana kuma ya yi nasara a kansu. To ina ganin wannan dai bai rasa alaƙa da wato irin wannan abin da mutane suke hangowa, su 'yan majalisan kenan suke hangowa cewa duk inda gwamna yake fa, in ya samu ƙarfi sosai, to fa su kusan ba ma ta tasa ake ba, tunda akan yaƙi sanata ma a yi nasara akan shi, gwamna yakan yaƙi sanata a yi nasara akan shi, balle kuma a ce dan majalisa misali. To ina ganin dai wannan shine a taƙaice abin da nake tunanin wato shine abin da su 'yan majalisa suke ainihin tsoro a kai. Sai kuma batun shi wato gwamnatin shiya shiya da ake magana.
Wannan ka bari za mu dawo ga wannan, bari mu je ga shi architect ma mu ji me zai ce a game da wannan, da cewa na ku a sanatocin ma kamar akwai shugaban kwamitin kuɗi shi Sani Musa, shi ya nuna cewa idan aka duba kusan duk Najeriya ko ina ana fama da matsalolin tsaro, da haka sai yake ganin cewa akwai buƙata a samar da su. To amma sanata Adamu a wannan Ali Ndume da ya fito daga jihar Borno, shi ya nuna cewa a'a, shi yana ganin babban abin da ya kamata wato a inganta waɗanda muke tare da su, wa waɗanda muke da su na tarayya, a samu musu da kayan aiki, bunƙasa jin daɗin su da sauransu, wannan walwalarsu kamar shine mafi a'ala. Amma kai ya me zaka ce?
To alhamdulillah, wannan magana ta 'yan sandan jihohi, kafin dai wannan lokaci da aka dawo da ita majalisa an taɓa yin su, sannan kuma an taɓa ba su dama su gwada sa'a a ga me za su iya su yi, kuma abin da suka yi ba abu ba ne mai kyau, wanda zaka ji mutanen gari suna kokawa da 'yan sandan jiha fiye da yadda suke kokawa da 'yan sandan ƙasa gabaki ɗaya, saboda an ɗauki mutane ne sanadiyar siyasa aka saka su. Wani bai ma da cikakken wato qualification ko kuma bai cika criterion da ya kamata ya zama ɗan sanda ba, amma saboda ya yi siyasar gwamnatin da ke mulki wannan lokaci sai ga an ɗauke shi an sa shi cikin 'yan sandan jiha. Su koma suna rashin mutunci, su koma suna yin abubuwan da bai kamata ba ma al'umma. So gaskiya a duba da irin wannan abu, bai kamata a yi 'yan sandan jihohi ba. Ni gani na ba a inganta rayuwar waɗanda muke da su ba kaɗai, a ƙara adadin 'yan sandan da muke da su, saboda 'yan sandan da muke da su sun yi ƙaranci sosai. Sai ka duba local government guda tana da 'yan sandan da ba su wuce huɗu ko zuwa bakwai ba. Wannan abin kunya ne cikin wannan ƙasar. Ya kamata a ce duk citizen guda, wato duk ɗan sanda guda yana representing ɗin mutum 10.
Na al'ummar wannan gari.
Tsari na ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
Na a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma yanzu za ka duba a Najeriya, ɗan sanda guda yana wakilcin kusan akalla mutum 100,000. To wannan ba ƙaramin illa ba ce gare mu. Sannan kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda zai haifar muna, yake ƙara haifar muna da koma baya ga sha'anin tsaro. Duk inda aka ce wato ga headquarter kwara guda wadda take ba da umarni guda a ɗauka, abin ya fi zama da kwanciyar hankali. Amma muddin aka yi 'yan sandan jihohi, kowane yana jin maganar gwamnan shi, to da ƙarshe za ka iya samun cewa faɗa zai iya ɓarkewa tsakanin 'yan sandan wannan jiha da wannan jiha. So tun da dai Najeriya nan ƙasa ce ƙwara ɗaya da muke da ita, bai kamata a bullo da wasu 'yan sandan jihohi ba, saboda idan an bullo da su, gwamnoni za su ringa amfani da su wurin cin zarafin mutanen da bai kamata ba. Yanzu ka duba irin wannan abun kunya da aka yi a jihar Sokoto na kama matashi sanadiyar ya sanya hoton matar gwamna ko kuma wani abu makamancin haka. Da 'yan sanda aka yi amfani wurin kama shi, wurin ci mashi mutunci da kuma musguna mashi. Kuma 'yan sandan nan fa na tarayya ne. Wa'innan 'yan sandan ma da muke da su, yaya aka ƙare? Fama ake yi a ga cewa an samu an warware lafiya, ballantana a ce an ƙirƙiro wasu, an ɗauko mutane waɗanda sanadiyar siyasa aka sanya su. Idan har gwamnati tana da niyyar ta yi wani abu wanda ya kamata game da sha'anin 'yan sandan nan, ya kamata a ɗauke su ne ƙarƙashin hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya, a yi spraying ɗinsu cikin jihohin da ake buƙatar su, sannan kuma a ba su ingantaccen training ɗin da za su je su yi aikin da ya kamata. Saboda aikin ɗan sanda aiki ne wanda yake cike da wahalhalu da kuma yake buƙatar mutum mai ƙwaƙwalwa da basira. Kamar karin maganar da ake yi, ana cewa ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda shi ne zai iya bincike ya gano mai laifi da kuma gano wanda bai da laifi. To idan an ɗauki mutumin da bai da zurfin tunani, sai ya je ya ci gaba da yin abubuwan, bai da zurfin ilimi kuma bai da fahimta akan yadda ake gane criminology, sai ya je ya ringa yin abubuwan da ba su cancanta ba, abubuwan da ba su kamata ba. Yanzu haka 'yan sandan da muke da su, da yawa daga cikinsu su kansu ba su san rights ɗinsu ba, ba su san haƙoƙansu ba, ba su san abin da ya kamata su yi ba, ba su san inda suke da boundary ba, inda ba za su iya tsallakawa ba. Sai ka iya samun wani civilian ma ya fi ɗan sanda sanin makaman aikin shi da kan abin da ya kamata ya yi. So ina ga an ɗauko wasu mutane na jihohi an ce a yi wa'annan 'yan sandan. Idan kuma muka duba maganar da Ambassador Salisu ya yi na maganar cewa jihohin da suka kafa 'yan kwamiti, 'yan sa kai da sauransu, suna samun nasarori game da irin waɗannan abubuwa. Tuna da cewa fa idan an ce 'yan sandan jiha za su zama na cewa suna ganin kamar fa za su yi kafaɗa kafaɗa ne da 'yan sandan tarayya, har su zo su ringa bullo da wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba. A zuwa ɗauki makamai a ba su, da ƙarshe kuma a koma ana sarrafa su ta hanyoyin da ba su dace ba, su zo su zama annoba ga al'umma. Kuma muddin aka ƙirƙiro wa'innan 'yan sandan jihohin, aka ɗauki matasa na yankunan mu na arewa ba tare da an ba su inganci mai kyau ba, mu fa sani da cewa ko da an ce a jaye su, a yi cancel ɗinsu, abun nan fa ba zai yiwu ba, saboda sun riga sun ƙware da sanin yadda ake sarrafa makamai. Za su iya zuwa a haɗa kai da su ana yin wasu abubuwa da ba su kamata ba. Ka duba jami'an tsaro guda nawa aka kama cikin ƙasar nan waɗanda suke da haɗin kai da 'yan ta'adda. Kuma jami'an tsaron nan sun san suna ƙarƙashin hukuma ce ta ƙasa baki ɗaya. So ina ga an yi na jihohi, wanda abin zai zama na yayi ma wannan gwamnan jiha yawa, gwamnan Katsina abu ya mashi yawa, na Zamfara ya mashi yawa, na Sokoto ya mashi yawa. Wani ya je ya shiga cikin wata jiha inda yake ganin kamar ba su da database na masaniya akan abubuwan da yake yi, ya je ya yi amfani da wannan damar na kasancewar shi shi hukuma, ya yi mu'amala da 'yan ta'addar da suke addaba wannan jiha. To wannan abun da na duba na ga cewa gaskiya bai kamata a yi wa'annan 'yan sandan ba.
To ambassador, ina ganin bari mu je ga abin da ya shafi samar da wato gwamnati ta shiya-shiya, kamar yadda ita ma ɗin ta samu rabuwar kawuna. Tunda ina ganin ɓangaren local government ne kawai ya samu amincewar duka majalisar. To amma shi wannan ɓangare shi ma kusan 'yan majalisa suka fito daga arewacin Najeriya sun nuna rashin goyon bayan su na samar da ita kanta wannan gwamnati shiya-shiya kamar yadda aka yi a can a jamhuriya na baya. To amma su sanatoci suka fito da kudancin Najeriya su sun nuna goyon bayan su ga wannan tsari, suna ganin shine daidai. Har ma su waɗanda suka fito daga yankin kudu maso gabas suna cewa to ya kamata ma a yi wa dawo da wannan tsarin.
Sannan kuma a cika musu jiha guda, wato su zo su yi daidai da sauran yankuna, wato su dan domin su kaɗai ne masu biyar, su ma su samu guda shida, dan sun kai shekara 50 suna nema. Saboda haka me zaka ce?
To alhamdulillah, wato batun gwamnatocin wato shiya-shiya ko gwamnatin shiya-shiya, a gaskiya dole mu nan arewa mutanen ba za su so ba.
Saboda?
A dalili ko shine, in ka duba ita gaskiya, an ce ranar wanka ba ɓoyin cibi. Mafi yawa yanzu abubuwa sun canza, ba kamar da ba. Kaga da lokacin da aka ce su Sardauna, su Tafawa Balewa, kaga da ainihin wato su can ɓangaren su kuma kudu, idan ka duba za ka ga cewa munan arewa burin su Sardauna da su Tafawa Balewa shine al'ummarsu da ainihin me da sannan al'ummarsu farko, sannan na biyu wato yankinsu, na uku shine ƙasarsu, sannan na huɗu shine duk duniya baki ɗaya. Domin na sha jin wato wasu wato bayanai na musamman shi wato shi Tafawa Balewa, wato yana magana akan abin da ya shafi su fa manufarsu shine gaba ɗaya duniya ta gyaru, ba wai yankin su kaɗai, kamar yadda na ji wasu suna faɗa cewa ai su Tafawa Balewa da ainihin Sardauna, ma'ana dai ita regional gwamnati kowa yana yi ne don mutanensa. To in ma dai wasu suna yi don mutanensu, to gaskiya su Sardauna da su Tafawa Balewa gaskiya nasu ya bambanta, domin na ga tafiyar da ya har zuwa America, shi Tafawa Balewa ya je ya yi speech wanda ke har Turawa abin ya ba su sha'awa, wanda ke ba bature kake ba, in ma akwai abin da ke gaba da bature, na ganin a wannan speech in kai kan kasan cewa lallai an girgiza ka misali. To wannan ɗaya kenan. Su a lokacin su kishin al'ummar su suke, kishin ƙasar su ne. Amma in ka duba su, ban ce duka ba, in ka duba shugabanninmu na yanzu, kaga sabanin haka ne, kowa kishin aljihunsa yake. So idan aka ce kuma an koma regional government, wato gwamnatin shiya, to fa abin da kuka mallaka na wannan shiyar, to da shi za ku yi tunƙaho. To su kuma wa'annan mafi yawa yanzu abin da muka mallaka na wannan shiyar, kusan za ka iya lissafa mutanen da abin yake zuwa wurinsu. Ban san ko ka fahimci abin da nake nufi ba. Mafi yawa abin da muka mallaka mu nan na arewa na ma'adanai, to za ka iya lissafa mutum nawa ne suke amfana da shi, saɓanin su kuma mutanen kudu. Su a iya fahimtar su ƙasar ce take amfana da abin da su suke da shi na ma'adanai, wanda kuma kai ka shaida haka, ni na shaida haka misali.
Wato suna ganin kamar su ne da suke riƙe da ƙasa.
Suke riƙe da ƙasar, wanda ke kuma mu ɗin nan in ka duba shi sa mu mutanen mu ba za su so ba. Saboda me? Saboda yanzu in aka ce an koma wannan regional government din misali, to duk abin da ka san arzikin ƙasa ne, to ƙarya wani mutum ɗaya yake ya ce wadan yana gwamna a jihar shi cewa abin mallakar jihar sa ne. A'a, ba haka ba ne. Sai dai in an yi gama abin da za a yi, sannan sai a ce to kai kuma ɓangaren jihar ka, tunda kai nan ake samo kaza, to kai ma ga kaso kaza, kamar yadda ake masu mai yanzu misali. To wannan shine abin da mutane suka kasa fahimta. Shi yasa kuma mafi yawan waɗanda suke cikin ko suke cin gajiyar wannan zaman da ake na wato ko in kula, to ba za su so a yi wannan ba, ba za su so a yi ba. Saɓanin su kuma mutanen kudu. Su kuma mutanen kudu abin da yasa za su so a yi, saboda suna ganin da an yi ai za a yanke a arewa maganan mai da ake amfana da shi, ana budget, a ce an yi budget ma ƙasa da mai, to yanzu babu wannan magana, yanzu dole budget din zai koma nasu ne. To wannan shine gaskiyar lamari. To sannan idan ka duba kuma kan maganar regional government, wato tsakani da Allah su mutanen kudu, tsakani da Allah su mutanen su suke so mafi yawa ma, ba maganan ma wai taswiran wai a ce yankin su ba, ba wannan ne a gaban su, al'umma su ita ce a gaban su. A sabanin mu kuma mutanen mu na yanzu, ban ce na da ba, na da dai kaga ka ji bayanin su, su Sardauna su gabaki ɗaya sun gama. Yanzu in na ce maka don Allah ka kai ni gidan Tafawa Balewa, gidansa na kansa, na baka aiki. Yanzu na ce ka kai ni gidan Sardauna, in dai ba gidan da gwamnati ta gidan shi da gwamnati ba, na ce ka nuna min gidan shi guda, na baka aiki. Ko miliyan na zan baka ba za ka iya nuna ba. To kaga wa'annan su ne wato shugabanni wa'anda suka shuɗe kenan. To haka suka rayu, kuma su ne fa wanda suke da iko yau sai su ce daga kilomita kaza zuwa, ka duba da ABU Zaria kilomita nawa ce? To lokacin su fa suka cire ta, suka ce wannan an cire ta ne don me? Kai wasu ma suka ce daga nan har Huntuwa, cewa kai an da yanke ne an zo an mutane sun abin, amma daga nan har Huntuwa suka ce shi ABU ce. To amma yau ka duba gani, Yan filayen ma da suka rage, wa'inda aka ba da, wa'inda ba kai ba a ba da ba na gwamnati, wanda za a dan bari dan labi labi, dan menene ake cewa burtali da shanu za su da sauransu. To yanzu ka tsakanin Abuja da Kaduna duk gaba ɗaya kowa ya kankange, an sa babu waya, wani a ce kaza. Mun yi wannan fira kamar kwanakin baya.
Ƙwarai.
Mm.
To yanzu ka duba na gwamnatin ma yanzu kwacewa suke ya zama nasu,
Mm.
Mm.
wanda ke su kuma wancan ɗaukan na gwamnatin suke, maimakon su ba kansu su ba al'umma, su ce a'a a yi asibiti, a'a a yi makaranta, a'a a yi kaza misali. To wannan
To ko ci gaba ne na zamani aka samu.
ci gaban da aka rijiya kenan misali. To kaga wannan shine sabanin mutanen kudu da kuma ainihin tunanin mutanenmu na arewa. Mutanen kudu kullum suna fata ne kai ni ina ma da wani bayani wanda kamar ɓangaren ƙasashen Yarbawa, wallahi baka fitowa ka nemi wani matsayi sai an san menene kai ma ba za ka fito ba,
Mm.
Ƙwarai.
sai an san menene kai ma al'umma,
Wato
Mm.
scholarship nawa ka taɓa ba yaran mutane, mene suna aiki da cancanta.
suna aiki da cancanta. Mm.
Amma mu har yanzu in ka duba kawai mu inda kana da kuɗi ka fito kaɗan abin nan kawai kaɗan watsi da kaɗan watsa tsaba shikenan kawai sai a bi ka inna ridiri kawai. To kaga wannan ya kamata lalle gaskiya tunanin mu ya canza, tunanin mu ya fara canzawa. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, gaskiya tunanin nan namu ba zai canza ba sai gwamnati ta shigo cikin lamarin. Me ya shigo cikin gwamnati shine gwamnati kullum ta dinga ƙoƙari wurin ganin cewa duk mutumin da ya saci kuɗin gwamnati, duk mutumin da ya yi almundahana, a hukunta shi. In an hukunta shi a tsaya kuma a ga cewa wannan hukuncin ya tabbata a kansa. In dukiyar gwamnati ya ɓaci ya koma zero, ba abin da ya shafi kowa da shi. A sake shi a titi yana yawo, mutumin da aka gama majiniya wi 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 a gan shi kawai yana yawo shi ma akan titi. Eh, yana yawo akan titi yadda zaka yawo, yadda kowa zai yawo, yadda a gan shi ma yana tafiya akan titi. A ina mota yau ba mota ita ma. To in ana yin haka to shine matasan mu su kuma masu tasowa tunaninsu zai canza cewa a to wanda ma ya sata yanzu gashi ina kuɗin yake.
Ƙwarai.
Amma wa'inda suka yi sata kuma yanzu duk tuntuni suke yin mulkin nan, kuma har yanzu suke yin mulkin nan, kuma su za a dawo dai a dinga wato tirsasa mutane, ko ana ainihin matsawa mutane, ana sa masu talauci na ainihin wato artificial talauci, wato wanda yadda zai zama in an taso za a yi zaɓe, wato duk abin da aka baka dole ka karɓa ka zaɓi mutum. To gaskiya kamata lallai gwamnati ta yi wani abu akan irin wannan, ba wai a ce ana yafe mutane, mutum ya yi laifi an kai shi, an ce kotu su ne matsala, to kotu ta hukunta mutum ta kai shi gidan prison, kuma yanzu an zo an ce an fito da shi an yafe masa, to ina laifin kotu kuma? Amma ana cewa kotuna ne ke da laifi, kotuna ne ba sa aiki.
Mm.
To ga kotunan sun hukunta, sun ce wani ya ci kuɗi, ga doka ta kansa, an yanke masa shekara 10 a cikin kurkuku, to an kai shi kurkukun, amma bayan shekara 1 2 kuma an ce gwamnati ta zo ta yafe, saboda me? Saboda siyasa. To ya kamata lallai gwamnati in tana so ƙasar nan ta ci gaba, a koma ana kishin ƙasa na gaskiya, yara 'yan baya matasa da za su taso su ji ba su sha'awan sata, abin da suke sha'awa shine kawai su bar legacy, wato a zo a ainihin mutane aiki abin da ya kamata saboda 'yan baya, wato 'ya'yaye da jikoki.
Su masu amfana.
Wannan na
Mm.
Eh to architect, kusan kamar yadda shi ambassador ke faɗi ɗin, yawanci rashin kishi da yake yawa misali ga 'yan arewacin Najeriya yana ɗaya daga da ke kawo koma baya a wannan yanki.
Mm. Eh. Ƙwarai.
Kuma ko a wannan abubuwa guda biyu sun arewa ne ba su goyi baya ba, sai ya kasance a ɓangaren ba da 'yancin gashin kai ƙananan hukumomi ne kawai aka samu fahimta gaba ɗaya a majalisar nan.
Mm. Mm.
Me yasa haka a naka tunanin?
Eh. To alhamdulillah, kamar yadda ambasada ya faɗi, ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Mm.
Wato wannan wani ƙalubale ne babba da yake tunkara al'ummar mu ta arewa, wanda ya kamata mu tashi tsaye mu gane cewa fa yanzu lokacin bacci ya riga da ya wuce. Idan za mu tashi mu gyara, mu gyara, idan ba haka ba Najeriya za a shafe tarihin arewa ga baki ɗayanta. Kowa ya san da cewa mafi girman yanki cikin ƙasar nan arewa ne. Ba man fetur ɗaya za a dogara da shi ba. Kafin a haƙo wannan man fetur da mutanen kudu suke ta ma 'yan arewa kuri da shi, da noman da muka yi na auduga da gyaɗa, da shi aka yi amfani aka haƙo wannan man fetur. Sannan kuma har yanzu suna ɗaukar cewa yanzu abin nasu ne. Kar ka manta fa, shekarun baya da suka gabata an gano mai a jihar Bauchi. Sannan kuma a jihar Zamfara muna da ma'adanai, muna da zinari da azurfa da diamond. Sannan kuma muna da wasu a cikin jihohin Katsina, Sokoto da Kebbi da sauransu.
Niger.
Amma da ga Neja kuma, jihar da take ma babu jihar da ta yi girman ƙasarta a faɗin arewacin Najeriya.
So me zai hana mu yi amfani da damar da muke da su da albarkatun da Allah ya riga ya ba mu, mu bunƙasa su, a bullo da su ta hanyar da ma zai zo ya sha makance man fetur da ake tutiya da shi ƙasar nan gabaki ɗaya? Na tabbata idan aka samu wannan, wa'incan mutane za su daina kurin cewa a yi masu regional government ko kuma wani abu makamancin haka, ko har su yi ikirarin cewa a yi masu jihar domin su kai adadin daidai da mu. Idan ka duba yawan al'ummar mu da kuma yawan al'ummar su ba ɗaya ba ne. Mutum guda cikin mu za a same shi yana da 'ya'ya 30, 'ya'ya 34, wani har 40 da wani abu. Kuma wannan ba abun mamaki ba ne a jihohin arewa. Idan ka je yankin kudu ba za ka samu irin haka ba ko misali. Sannan kuma mun fi su girman ƙasa. Ka duba jihohin ma da suke da su, idan ka duba bata kai wata local government da muke da ita ba cikin jihar Kano gabaki ɗaya. Jihar Kano ita kaɗai ya kamata a ce an yanka ta kashi uku, Katsina a yanka ta kashi biyu, a dawo Sokoto a ƙara yanka mata wata jiha, ga kuma Neja uwa uba a zo a yanka mata. Amma kuma al'ummar mu na arewa ba mu ce a yi haka nan ba. Sai kuma su za su ta tutiyar cewa a musu a ƙara musu jiha. Idan za a ƙara wata jiha, ina za a yanka ta? Shin Enugu za a yanka ne a ƙara hidda wata jiha ko kuwa ya abin yake? To yanzu ya rage ga mutanenmu da matasanmu da kuma shugabanninmu na yankin arewa, a dawo a yi kishin ƙasa. Abin da muka gada ga shugabanninmu na baya, su Tafawa Ɓalewa da su Sardauna, da suka taimaka ma mutanen da suke kan mukamai yanzu da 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 yanzu da gobe, to su dawo su duba wa'ancan mutane ba haka suka yi ba. Su dawo su bi hanyar da mutanen da suka gabata suka yi, su gyara ɓannar da suka yi tun ƙanƙanin lokacin da ya rage musu, domin a bar baya mai kyau. Kamar yadda ambasada ya magana kan cewa idan za a kama mai laifi, a anshi wani percentage na kuɗin da ya sata, a bar shi kuma ya koma yana ƙasaita, yana abubuwan da ba wanda ya sai iya yin su cikin jihar shi. Ana lurar da matasa ne da kuma masu tasowa gobe cewa ko da kun zo cikin wannan mulki, kun samu wannan gwamnati, idan fa kuka saci kuɗi, akwai yadda za ku je ku yi clearing ɗin wa'annan hukumomi da suke da alaƙa da wannan maganin hasarar kuɗaɗen ƙasa. Idan kuma suka gano irin wannan abubuwan, kowa gobe zai yi muradin ya samu shugabanci domin ya tara kuɗi, ba wai domin ya taimaka ma al'umma ba, ba domin ya bauta musu ba, ba kuma domin ya yi wani abu ba wanda zai bar tarihi mai kyau, saɓanin ƙasashen da suka gabata. Ka duba jihohin da suka, ƙasashen da suka ci gaba, ɗan majalisa idan ya yi kuskuren latti na minti 5, sai ya ga da cewa kamar ya ci amanar yankin shi ne, sai ya rubuta resignation letter. Ka duba yanzu misalin ƙasar America, Joe Biden ya ga cewa ba zai iya yin kamfen ba, ya ce zai yi stepping down a aza wani. Amma mu yanzu mutum tun yana ɗan shekara 29, shekara 30 yake shugabancin ƙasa, shekara 40 yana shugabancin ƙasa, shekara 60 yana shugabanci, yanzu yana dab da cika shekara 100, amma buƙatar ya kai a ƙara kawo tsarin da zai ƙara shugabantar Najeriya. Ina yaran manyan gobe da ake magana? Idan mutum ya taka rawa, ya yi abin da ya kamata, ya jaya wuri, ya ba wasu dama su zo domin a samu a ci gaba. Duk da mutum ya daɗe, ya tabbata cewa ba zai shekara 200 duniya ba. Sannan kuma shekarun da zai yi cikin kabari sun fi adadin shekarun da ya a bisa bayan ƙasa. Amma manyan mu ba su gane wannan. Sannan kuma su suke da alhakin su kawo wa'annan gyararrakin. Duk gyaran da za su kawo cikin mu, inda suka san da cewa abin na amfanin al'umma ne ba amfanin kansu ba, za ka ga sun daƙile shi.
Allah sauka. Don na ganin, ambassador, bari mu je ga batun abin da ya shafi shi tallafin nan na man fetur, wanda yake na ga gwamnan jihar Ogun, wato Dapo Abiodun, ya fito ya nuna irin wato nasarar shi, na ganin kamar nasarar da a ce aka samu wajen rarar kuɗaɗe da aka yi, wanda ci an yi rarar sama da kusan tiriliyan 5 a 2024 nan saboda janye tallafin man fetur ɗin, wanda ya ce da aka kwatanta wannan kuɗi ya kusa kaiwa tiriliyan 6 da wani abu wanda aka ware domin samar da ayyuka manya na ci gaban ƙasa. Wani ce yana ganin cewa wannan tsari da aka ɗauka kama abu ne wanda zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido, amma kuma 'yan Najeriya da yawa suna ta kuka, suna ganin janye tallafin nan kamar shi ne ya jefa ƙasar cikin wata matsaloli, saboda abubuwa tsadar rayuwa ta yi yawa, wato abubuwa dai ga su nan dai abubuwa marasa daɗi. Suna ganin su da a ce za a dawo da tallafin nan ma kuma zai fi zama wato abu mai kyau. Saboda haka kai me zaka ce?
To alhamdulillah, Alhaji Aminu, wato batun tallafin mai mun sha faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa.
Wato batun tallafin man nan, yadda ake yin sa, wato kusan mu a nan Najeriya ba haka aka yi shi ba. Idan ka duba ma na baya bayan nan da aka yi, bayan su yara da muka dinga ko su matasa da muka dinga wato ƙoƙarin gaya musu cewa lokacin da aka ce za a yi zanga-zanga akan maganan wato shi tallafi din, muka dinga sanar nuna da su cewa ba fa hanyar da ya kamata a bi kenan ba, akwai hanyoyi mafiya dacewa da ya kamata a bi don sanar da gwamnati, ba sai an yi wannan zanga-zanga ba. Idan ka duba ita kanta zanga-zanga, gashi an yi ta, me ya faru? Zanga-zanga sai ta kawo ma kuma me kuma a samu ragin kuɗin mai, sai aka samu ƙarin kuɗin mai. Da can kafin zanga-zanga nawa ake sai da mai?
600
600 da wani abu. To bayan an yi zanga-zanga fa ya haura 1000. To yanzu kaga zanga-zanga ta yi alheri kenan ko ta kawo mana sharri?
Haifar da
Ba ta haifar da ido. Kuma an gaya wa mutane bacin faɓan nan da aka yi, bacin duk mutanen da suka rasa rai, bacin duk wani abu da ya faru da ɓata lokaci da aka yi, yanzu gashi an yi zanga-zanga mai yana 600, an gama zanga-zanga. Shi sa muka ce zanga-zangan nan ba wai wani ba wai matasan ne karan kansu suke shirya wannan zanga-zanga, akwai mutanen da suna nan suna shirya zanga-zanga ne don cimma burinsu. Wannan shine gaskiyar lamari, amma wannan da ya isa matasa su fahimci haka yanzu. Sannan batun shi tallafin mai, batun tallafin mai, gaskiya in muka duba abin da ya kamata a ce Najeriya ta yi shine ta kalli ƙasashen duniya wayanda ake ganin cewa suna sai da mai sama da naira 1000. Za ka samu ƙasashen duniyan nan, manyan ƙasashen duniyan nan ko ƙasashen da suka ci gaba da yawa, za ka samu akwai abubuwa kamar haka. Na farko shine za ka samu sun ɗauke ma wato ainihin mai al'umma ƙasarsu batun karatu na yara. Karatun yara kyauta ake yi. Sannan abu na biyu, za ka samu asibiti shi ma kyauta ake yi mafi yawa. Sannan abu na uku, za ka samu in ma'aikaci ne kai ko kuma mai babbar sana'a wacce aka san cewa za ka iya biyan wannan kuɗin misali, to hatta gidan kwana ma ana baka kyauta ne. Kai a wasu wuraren ma za ka samu hatta abin hawa za a baka, ana cirewa a cikin albashinka. Sannan in ka duba za ka ga cewa wato hatta su kansu waɗanda ba sa aikin gwamnati, waɗanda ba su da aiki, sun yi karatu sun gama, in dai kana da shaida, to za ka ga cewa akwai wani ɗan allowances da ake baka duk wata. Za ka ji ɗan 'yan daloli sun shigo maka, wanda ba a so tunaninka ya koma wani wuri haka, ya tunaninka je ka zalunci wani ko ka cuci wani, za a ɗan baka wannan 'yan dalolin. Sannan kuma bacin haka, abu na shida, wannan na biyar kenan, abu na shida, za ka samu cewa akwai wurare, centers da aka buɗe kamar wasu restaurants haka na gwamnati, wanda gwamnati an san cewa ko da ba na gwamnatin ba ne kai tsaye, to gwamnati tana da alaka da wannan restaurant din. Za ka samu akwai su a wurare daban-daban, wanda in ka je ka nuna katin shaidarka na cewa lallai gwamnati kana cikin wanda gwamnati ke tallafa, to za a baka abinci. To in ka duba, wanne ne mu Najeriya nan muke da shi a cikin wayannan?
Gaskiya ko ɗai.
Sannan abin da na manta da shi ne shine na bakwai, shine wato ainihin transport.
Wato sufuri.
Sifiri. To shi ma sifiri, a matsayinka na ma'aikaci wanda zai je wurin aiki, wato akwai wani subsidy da ake ba da akan sifiri. Wato zaka samu ka yi tafiyan kusan kilomita 300 zuwa 500 a ɗan ƙaramin lokaci, irin bullet train ɗin nan, kuma a ɗan kuɗi kaɗan, a 'yan kuɗi kaɗan, wanda ke in zaka cire wannan a cikin albashinka misali, sai ga ba zai wuce ɗan dala 30, ɗan dala 50 misali. Duka duka abin da zaka iya kashewa za ga duka ba zai kai dala 1,000 ba a wata misali. Wannan zirga-zirgar zuwa da dawowa din, jirgi ya ɗauke kai ka kamar a ce ne daga nan har zuwa Kano, wanda zai aiki Abuja yana zaune ne a Kano, kuma duka cikin awa ɗaya an gama, an kai ka, jirgi ya kai ka. Goma ka taso ka shirya, ka kintsa, ka fito ƙarfe 6, 7 kana Abuja. To yanzu duk cikin wannan wanne ne mu muka shirya ma? To amma da kayi magana sai a ce a ai yanzu a America da dalar mai, sorry, litan mai naira 1,500 ne. A ina ne litan mai naira 1,700 ne? To an ji naira 1,700 ne, amma wa'annan abubuwan da suka ɗauke wa mutanen su, mu mun shirya mu ɗauke wa mutanen mu? Yau idan da za ka ɗauke mutane, yanzu mu ɗauki karatu kawai na yaran yanzu, dole ke zaune a Abuja. Abin da sa muke ba da misali da Abuja saboda Abuja muke. Yanzu mu da muke Abuja mun san tsada karatun yara a Abuja. Duk wanda ke da yara sama da guda biyu a Abuja, kai ka san cewa zai yi wuya albashinka, ban sani ba sai in kila perm sec ne kai ko kuma wani minista misali, amma albashinka inda yaranka sun wuce biyu a Abuja, to sai dai in makarantu ne dan tagajan tagajan zaka je ka sa su. Amma in dai makarantun ne wanda suka ansa sunan su, Za ka sa 'ya'yanka. To ina tabbatar maka da cewa in 'ya'yanka suka wuce biyu a Abuja, to gaskiya sai dai in sata za ka yi ka biya musu.
Kaga matsala kenan.
To Allah ya sauƙa, ya ba fata ya sata.
To wannan kuma kaga wannan fa ɓangaren karatu kenan.
Mm. Mm.
To kaga abin da muke magana akai shine idan gwamnati za ta yi ƙarin kuɗin mai, to ya zama da cewa lallai gwamnati ta ƙirƙiro wasu hanyoyi, ta fitar da wasu hanyoyi na sama ma talaka wato sauƙin rayuwa.
Mm.
Kuma gaskiya in har zai yiwu ma, to gwamnati ta zama tana da wasu shaguna nata manya-manya kamar yadda na ga an yi a irin su Palace na Kaduna na misali. To ya zama gwamnati tana da nata manyan shaguna wanda za su ta dinga siyo kayan tana sayar ma mutane a cikin sauƙi misali, a cikin akan rahusa misali.
Rahusa. Mm. Mm. Mm.
To duk irin wannan abubuwan in aka yi su, to talaka me yake nema? Ba abin da yake nema kuma a wurin gwamnati, dama shi ya dai samu sauƙin rayuwa ne.
Mm.
Amma yanzu duk ana sai da mai 1,500 misali ko 1,000 da wani abu. To amma shi talaka yaran shi ba za su je su karatu kyauta ba. Wato abubuwan da gasu nan, gidan kwana ma yanzu ka duba gidan kwana a Abuja yanzu, in za ka yi maganar gida a Abuja, ai sai wani da wani. Ana maganar two bedroom, ana maganar miliyan 3, a wani wurin ma har miliyan 5 misali.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
To ka duba, to yanzu miliyan 5 a shekara, wani ma'aikaci guda nawa, wani mutum nawa ne za su iya affording wannan?
Zai haɗa ta. Mm.
Ƙwarai.
Mm.
To saboda haka wa'annan abubuwan su ne abin da ya kamata a ce gwamnati ko mashawartan gwamnati masu bata shawara su duba su gani, kuma su yi ma kansu adalci, kuma su yi ma al'umma adalci.
Mm.
In ka duba inda za a ɗauke wannan abubuwan, to talaka shi bai da wani abu, ba wani abin da gwamnati za ta bai ba, shi ba cewa zai zo a raba da shi ba abin da ake samu a gwamnatin can. Shi kawai inda ya samu dan wannan biyan bukatan, falillahi alhamd, wannan shine buri ya cika.
Wato buri ya cika.
To amma ba a yi wannan ba, to dole talaka fa ya kuka, dole ya kuka.
Mm.
Saboda me? Saboda ba ta inda zai samu madafa ya samu sauƙi.
Allah ya sauka.
Na'am.
To akitar misali na ga gwamnati ta fara wani yunƙuri na raba motoci masu amfani da wato gas nan CNG, wanda an ce za a fara da ƙungiyar ƙwadago har ma da ƙungiyar ɗalibai da dai wasu ƙungiyoyi haka na harkar sufuri, wato kamar NURTW kenan.
Amin. Eh. Eh. Eh.
Kana ganin wannan matakan za a ɗauki a matsayin yanzu gwamnatin ta fara tunkar abubuwan da ya kamata yi kenan don dai a ga cewa an sauƙaƙa wa 'yan Najeriya halin da suke ciki kenan, koko ya kallaci abin?
To alhamdulillah, tun lokacin farko da wannan gwamnati ta yi yunƙurin cire wannan tallafi ba tare da shawara ba, ba tare da tunanin mai al'umma za su shiga ciki ba, ta nuna ma al'umma cewa wannan tallafi wasu tsiraru ne suke cin su. Amma yanzu na tabbata dukkanin al'ummar Najeriya sun gane cewa lalle ba tsiraru ba ne suke cin wannan tallafi, dukkanin al'umma ne suke amfana da wannan tallafi. So tun wannan lokaci muka ba gwamnati shawarar cewa ya kamata ta bullo da wani tsari wanda lalle tabbas talakan Najeriya zai san da cewa gwamnati ta damu da shi, da kuma cire mashi wani raɗaɗi na wannan addaba da yake fuskanta ta cire tallafin man fetur.
Mm.
Bi ma'ana a samar da ko da karatun yara ne kyauta, a ce yaro zai iya firamare ya yi secondary aƙalla kyauta, mahaifin shi da ke ƙaramin albashi ya san da cewa bai da wannan damuwar, bai da wannan tashin hankalin, bai da tunanin da cewa idan ya je wurin aiki akwai fa yara yana gudun a koro su daga makaranta.
Mm. Mhm.
A samar musu da kuma na ɗaya kenan. Na biyu kuma a samar da primary health care kyauta. Jiya nake ganin rahoto a jihar Kano, duk likita guda yana representing ɗin wato mutum 30,000 da wani abu
La hawla wala quwwata illa
Marasa lafiya.
marasa lafiya. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'umma.
Tashin hankali.
Ya ake so ƙasar nan mutane su kasance, duba da irin malaria da muke fama da ita, kwalara da wasu ƙananan cututtuka. Biyu kenan, a samar da primary health care. Mutum in matar shi zai haihu ta san da cewa yana da kwanciyar hankali, a haifa mashi yaro, a bashi basin kyauta, a baya yaron nan wasu ƙananan madara da sauransu, wasu abubuwa na buƙatar rayuwa. Biyu kenan. Sannan kuma a inganta sufuri, duba da dukkanin abubuwan da Ambassador Salis ne ya yi magana akan cewa ya zama na cewa an samar da hanyar da mutum zai yi tafiya cikin ƙananan kuɗaɗe ba tare da wata wahala ba. Sai ya zama na cewa wanda yake ma da mota yana da kwanciyar hankalin cewa zai iya barin ta gida, sai dai a kai yaran makaranta, a je a yi cefane, shi ya ɗauki jakar shi ta laptop ya wuce ofis ya dawo ba tare da ya buƙaci wahalar transportation ba. Ga kuma maganar da ake ƙonan mai da ake yana ƙara haifar da wato ɗumamar yanayi cikin al'umma. So duka gwamnati ba wani abu da ta yi, sai yanzu za ta ɗauko samfur na wato motoci masu amfani da CNG kwara 56 ta ce ga su an yi kwamishinin za a raba mota 56, mai za ta iya yi ma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya?
Mm.
Ya kamata ta canza wani tunani, ta canza lale, ta gane fa cewa wannan ƙananan abubuwan da suke tunani ba fa shi al'umma suke buƙata ba. Duk ƙasar da ta fara samun ci gaba duniya za ta fara inganta harkar train station, train da ya ɗinta ba na jirgin ƙasa kenan, saboda jirgin ƙasa shine hanya mafi sauƙin transportation, mafi sauƙin rashin haɗari, mafi sauƙin saving ɗin energy, mafi sauƙin gabatar da komi mutum. Jirgin ƙasa, abinda masana suka nuna, ya fi amfani akan ma jirgin sama, saboda mutum zai iya tashi comfortably ya daga one place ya je wani wuri, ya je ya yi sallah, ya ci abinci. Akwai wuraren da jiragen ƙasa ma za ka iya ka je ka samu gado ka kwanta ka yi bacci ba tare da wata matsala ba. So Najeriya ta kasa yin nasara gina wannan hanya ta jiragen ƙasa. Ka duba tun zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka je Kano aka yi kwamishinin cewa za a yi layin dogo daga jihar Kano a kai shi Abia State. Al'umma suna ta jin daɗi, shikenan an watsar da lamarin.
Magana ta wuce.
Ka duba yanzu gabaki ɗaya Abuja, Kaduna ɗaya ne za a iya kai ka da train fa, kuma ko shi bai iya tafiya ingantacciya, trip ɗaya yake ya je ya dawo, sai kuma daga Lagos zuwa Ibadan. Wannan wani irin komawa baya ne. Kaddarta cewa wannan wahalar da al'umma suka shiga, an samar musu da central railway wanda ya zagaye ko ina Najeriya. Na tabbata wannan kokawar da al'umma suke yi da ba za su yi ta ba, kuma ba za a ma gwamnati bore ba. Amma sai abin ya canza salo ga baki ɗaya. Al'umma suna shan wahala, su kuma gwamnatoci suna ƙara sayan kayayyaki na jin daɗi na more rayuwarsu. Shugaban ƙasa a sai mashi luxuries abubuwa, gidan mataimakin shugaban ƙasa a gyara wurin da ba a buƙata, a sai sabon jirgin sama, a yi ne a yi menene, da kuma duka waɗannan kuɗaɗe ne da aka tara na raran man fetur ake yin waɗannan wadaƙa. Sannan kuma aka ƙara ma gwamnoni, amma shi kuma talaka ba a waiwaye shi ba har tsawon shekara 1, ga shekara 2 tana shirin ta ƙare. Da an buga shekara 3 shikenan sun gama magana al'umma, an mai da hankali akan siyasa. Wannan abubuwa ya kamata gwamnati ta yi nazari a kai. In ta san ba za ta iya ba, menene na ɗauko cire wannan tallafin tun farko?
To amma a taƙaice, ambassador, kana ganin za a iya cewa kamar dambu ne idan yawa baya jin mai, shi yasa Najeriya ta kasa shawo kan wannan matsala, ko dai rashin shugabanci na gari kamar da wasu suke zargin haka?
To alhamdulillah, ni a bisa fahimta ta, wato ina ganin ba wai dambu ne ya yawa ba, sannan kuma ba wai shugabanci ne babu ba. Abin da kenan shine wato mashawarta na ƙwarai. Mu abin da muke gani, mashawarta na ƙwarai su ne babu. Mashawarta na ƙwarai su ne ba a dace da su ba. Domin in ka duba ana magana so da yawa, maganganun da ake da Hausa in aka yi su wani lokaci nassi ma ba zai kore su ba. Saboda me? Saboda wayanda suka yi su sun san nassin, wayanda suka ƙirƙiri maganganun sun san nassin. Ana cewa ba a mugun sarki sai mugun faɗi. Mun sha faɗa a nan, mun sha faɗa a wasu wuraren. Idan ka duba, mu ɗauki abu ɗaya kawai da ya faru a kwanakin baya, ƙarin kuɗaɗen karatu da aka ta yi na jami'o'i. Muna ƙasan nan fa muna da minista na ilimi, amma aka dinga ƙarin kuɗaɗen wato ainihin wato karatu na jami'o'i a ƙasar nan, har sai da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ce fa ya isa haka nan, a dakatar. Wanda ke kaga aiki ne da ya kamata a ce shi minista ya yi da kansa. Aikin minista ne, don wakilcin da aka bashi kenan, amanar da aka bashi kenan. To ni ina ganin wa'inda ake wakiltawa akan abubuwa gaskiya mafi yawansu ba su cancanta ba, wasu kuma da yawa wato sun je don su wakilci kansu ne kawai. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma in dai aka samu kyakkyawan wakilai, kyawawan wakilai, ma'ana kyakkyawan wakilci, aka ce an wakilta ma al'umma wanda ya kamata ya wakilce su, kamar misali irin su SA nan da ake na shugaban kasa, ministocin nan da ake wakiltawa. Wallahi malam, aka wakilta duk wanda aka wakilta, ya kamata in zai yiwu, ni a tawa shawarar, gwamnati in za ta yi ko shugaban kasa in zai wakilta, to ya zama na cewa akwai wani dan pamphlet, akwai wani dan wato tsarin kundin tsarin aiki da za a ba mutum, a ce to ana so daga shekara kaza, yau muna shekara ta kaza, to daga farkon shekarar nan zuwa ƙarshen shekarar nan za mu duba mu ga wani achievement ka samu a office ɗinka, wani ci gaba aka samu. Idan baka kai daga wuri kaza, muna so daga wuri kaza a kai wuri kaza, ga abin da muke so. Ka fahimci magana? To idan aka yi ana yi masu haka. To.
Ina ganin abin zai fi tafiya. Amma yadda ake a yanzu, kawai an baka ofis, sai dai ka je can ofis ɗin, abin da ka gani na pamphlet a ofis ɗinka ko kuma na tsarin aiki a ofis ɗinka, shikenan shi zaka bi. Kuma mafi yawa za ka ga akwai dama wasu na nan kewaye a nan, su dama su ne yan wayanda suka san yadda ake yi din. Ɗan ƙara zero nan.
Wannan secretaries da sauransu.
To kaga wannan ni abin da nake magana akai, gaskiya ban cika ganin laifin shugaban ƙasa ko kuma a ce wani abin nan, amma mafi yawa mashawartansa su ji tsoron Allah su dinga ba da shawara mai kyau. Wani abin fa za ka ga abu ne wanda ke shawarar da zaka ba da nan za ta amfane ka, za ta amfani zuriyanka, za ta amfani al'umma baki ɗaya, kai har jikokinka za su amfani da wannan abu. Amma mutum ya kwammace ya ba da shawarar a ci uban, inda wani ne ya yi magana akan shugaban kasa ko wani abu, to shi wannan za a iya ba da shawara a ci uban shi. Amma shawarar da za ta kawo ma shi shugaban kasan mutunci, ta ƙara mashi martaba a idon jama'a, ta ƙara mulkin shi kwarjini, ba za a bashi wannan ba.
To Allah ya sauka.
Amin.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi ambasada Salisu Idris, wato Sardaunan Hausa na Afirka, kuma wato shugaban kwamitin amintattu na Majalisar Matasan Afirka da ke ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS, da ya jawabi na ƙarshe, sai kuma architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda shi ma ya ba da tashi gudunmawa. Da haka malamai muna godiya da wannan lokaci da kuma wannan gudunmawa.
Kuma muna godiya daga yadda mu da aka yi.
To alhamdulillah. To a madadin sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.